أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna matuƙar godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bani dama da iko na dawowa a cikin wannan hili mai tare albarka, hili da muka sa wa suna Likitanci a Addinin Musulunci, wanda yanzu haka kai tsaye kuke kallon wannan nasiha daga nan Pharmacie Islamique Rahama da take ƙasar Nijar a cikin garin Tawa, Karce Kufan Tawa. Yau rana ce ta Litinin, yawmal Ithnaini kenan, ranar Litinin wadda ta yi daidai da 24 ga wannan wata mai albarka, wata na bakwai na Musulunci, shine Rajab. Hijira ta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442. Maudu'in mu na yau za mu gabatar da shi ne akan fawaid shara'ihil basal tahta al-qadam, fa'idodin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sayya, wato a cikin sayyawa albasa ƙasan dudduge. Ka yanke albasa, ka sa ƙasan duddugenka, ka sa wani ƙyalle ka ɗaure ko ka sa suset. Yana ɗaya daga cikin hanyoyi waɗanda Musulunci ya yi ƙwaƙƙwaran bincike wanda yake warkar da ɗan adam daga cututtuka kala-kala na rashin lahiya. Shine yake cewa tanqiyatu wa tasfiyatu dammu, lalle ne sayyawar ainihin ɓarin albasa ƙasan diddigenka ka kwana da shi yana tsarkake maka jini daga guba, wa ta'dili mustawa sukkar fihi, kuma yake daidaitar da tsarin diabetes a cikin jikin ɗan adam. Alwaqayatu min al-isabati bi ba'd al-amrad, kuma yin wannan sanya albasa a ƙasan diddigen ka kwana da shi yana zame maka rigakafi daga shashen cuta ta rashin lahiya, misal maradul influenza, kamar majinan nan influenza wadda take ɗauke da virus, wa nazalatil barad, da majinan hanci, wa zalika min khilali ainihin wato wada'u shara'ihil basal a ta al-asfal al-qadam, shine sai yawo ainihin wato wannan ɓarin albasa ƙasan diddige. Ilajil humma, kuma sai yawo wannan albasa ƙasan diddigen ka yana magance wa masassara, wa hararatul aliyati lil jism, da hauhawar zahin jiki ga jikin ɗan adam. Kenan a kwana da ita yana sabkewar zahin masassara. Ziyarata harmonatil jinsiyya inda rijali, sai yawar wannan ɓarin albasa ƙasan diddigen ka ka yi bacci da shi da sahe kafin gobe da sahe, yana zame maka ainihin wato ƙarawa da harmonil jinsiyya, ma'ana sinadarai na mazantaka. Kun san akwai harmonil zukur, ma'ana sinadarai na mazantaka, akwai harmonil unsawiyya, sinadarai na matantaka, irin su hormonal estrogen, su hormonal progesterone, irin su ainihin wato abin nan da sarwansu. To wannan sinadarai na mazantaka, sai ya albasa ƙasan diddige ka kwana da ita yana taimaka wajen ƙara waɗannan sinadarai. Izalatu, yake gusarwa, wa takhallusu minal wato ayunatis saliya inda ittisali bil ardi, kenan lalako abubuwa wayanda ake haɗuwa da su ga ƙasa, lokacin da ƙafarka za ta haɗuwa da wannan abubuwa su cutar da ita, to zai zamo wa rigakafi daga irin waɗannan abubuwa, yana gusar da su. Mai daɗin lil bacteria, kuma yana kashe ƙwayoyin bakteri, wa yusa'idu fi takhallus min sumumul jismi, kuma yana kuɓutar da kai daga guba ta jikin ɗan adam, an tariqu wada'u sharihatun min al-basal fi asfal al-qadam, wato ta sanya wannan yankin albasa ƙasan diddigenka. An gane, tathiru, yake tsarkakewa, wa tanqiyatu, yake gyarawa, jawul ghurfatu allati yatimmu an-nawmu fiha, duk inda aka yi bacci aka yanke wannan albasa aka sanya ta ƙasar diddige, yake tsarkakewa yanayi na wannan ɗaki da aka yi bacci a cikinsa. An gane ko? Ilaji alamul uzun ashadid, kuma yake magancewa ciwo raɗaɗi na kunnuwa wanda yake wato ainihin wato mai tsanani. Yaya ne za a yi? Shine zaka yankewa albasa sai ka sanya ɓarinta wato ƙasan diddigenka, ka sa suset ka ɗaure, ko kuma ka ainihin wato sa wani ƙyalle ko wani bandir sai ka ɗaure ka naɗe har da sahi. Za ka iya yin haka nan tsawon sati 1 ko sati 2 ko sati 3 ko.
Ko wata guda, ko wata 2, ko wata 3, duka likitanci na musulunci ya tabbatar da zaka gusar da cututtuka masu yawa na rashin lahiya. Fawaid khalid albasal ma'al asal, akwai fa'idodi game da haɗa ainihin albasa da zumuwa. A mace albasa, a ɗibo koshiya guda ta albasa, a ɗibo koshiya guda ta zuma, a garwaya a sha, yana da matuƙar amfani a cikin jikin ɗan adam. Na farko, yu'aliju halatin rabau, haɗa ruwan albasa da zumuwa a sha yana magance larura ta asum. Wa zalika kama akatta alaihi ba'da dirasati, kamar yadda shashen bincike ya tabbatar ilmiyan na ilimi, min khilal tanawul miqdar mul'iqatan min asir albasal, za a ɗibo gwargwadon koshiya ɗaya ta ruwan albasa, wa yukhallidu, sai a garwaya ta bumil'iqatan min al-asal, wato a garwaya da koshiya ta zuma, an gane, kullu salasa sa'atin, dukkan awa 3 sai a garwaye koshiya guda ta zuma da koshiya guda ta albasa sai a sha. Ana fahimta ko? Yana da matuƙar amfani wajen magancewar larura ta asum da majina wadda take hawa bisa ƙirjin ɗan adam da hana ma ɗan adam lumfashi da kyawu. Yukfidu min mustawa sukkar fiddanmu, kuma haɗa ruwan albasa da zumuwa yana sabkewar diabetes, an gane ko? Sa'annan yuqatilu jami'il microbat almutawajidatu fil famu, yin haɗa ruwan albasa da ainihin wato zumuwa a sha yana kashewa ƙwayoyin microbe, an fahimta ko, wanda suke hauhawa a cikin bakin ɗan adam. Wa yusa'idu fi ta'qimul famu, yana tsarkakewar bakin ɗan adam. Yu'alij alma'ul abyadu bil aini kama yusa'idu fi ilaji hububu shabab, haɗa wannan ruwan zuma, zumuwa da ruwan albasa ayi koholi da su yana magancewa farkon ruwa da suke hito a cikin idanuwa. Sa'annan kuma ana haɗa waɗannan ruwan albasa tare da zuma ana shahawa ga huska, yana kashe hububul wajen, wato ƙuraje na huska. Yu'aliju maradul qalbu, yake magance larura ta ciwon zuciya, wa tasallabu sharayin, da lillikewa hanyoyin da jinin ɗan adam yake gudana, wartifa'u dagatin dammu, kuma da sabkewa hawan jini, shine tension. Yuqawwi al-qudratul jinsiyya, kuma yake karfafar da mazantaka ta ɗa namiji idan ana haɗa ruwan albasa da zuma ana sha, wa qulu fatratul intisab, da ainihin dogon lokaci lokacin da ake yin jima'i. Yuqawwil a'sabu, kuma haɗa ruwan zuma da ainihin wato ruwan albasa da zuma yake karfafar da jiyojin ɗan adam, kaunihi ya haɗa wuya alal hadid, saboda yana ɗauke da sinadari na alhadid wal kabrit, da sinadari na kabrit, wa vitaminati, da ainihin vitamin almuqawwiyatu lil a'sab, wanda suke karfafar da jiyojin ɗan adam, misal vitamin A wa vitamin B wa vitamin D. Ana fahimta ko? Yaftahu shahiyya, kuma haɗa ruwan albasa da zumuwa a sha yana ba da appétit ga riƙa cin abinci. Wa ya taridu ghazatul batan, yake korewa gas a cikin ciki. Wa yuqallalu min nusbati tajallatu damu, yake hana dunkulewa jini a cikin hanyoyin jini. Wa yamna'u tajallatu bisharayin alqalb, yake hana wato dunkulewa jini wanda yake zuwa ga zuciyar ɗan adam, wanda zai iya hana ka da kamuwa da crise cardiac. Yu'aliju as-si'al, yake magancewar rashin lahiya na ainihin wato tari. Tu'akkadu ad-dirasat, bincike ya tabbatar anna asirul basal, cewa ruwan albasa wa abin nan da zuma, ana fahimta ko, yu'aliju marar sirtan, yake magancewar rashin lahiya na kansar. Yufidu fi mu'alajati halatil influenza, kuma yana amfani wajen magancewar larura ta rashin lahiya na al-influenza wa zakam, da ainihin wato majina hanci. Wa yu'aliju mushkilat su'il hadam, yake magance larura ta kumburi, wal humma, da masassara, wal tihabatul fam, da ciwon da yake abguwa ga baki, wal hanjara, da ainihin wato makoshi. Yu'aliju mashakil al-hasasiyyat al-anfiyya, yake magance larura ta hanci, abinda ya shafi su sinusite, iltihabil juyub al-anfiyya, kaikai hanci, majina, min khilal asir miqdar habbat al-basal mutawassit, wa tu'khadhu ma'u al-asr wa tukhallad bi nafsi kamiyat al-asal, wa yudau al-khalid ala an-nar al-hadi'a hatta yughalla Ana fahimta ko? Hatta abin nan wa yub'id anin nar hatta yabrida wa tu'khadhu minhu mulqatan kabira subahan wa ukhra masa'an ba'da al-akl. Kenan wanda yake fama da larura irin ta sinusite ko liƙewa hanci daga sheda, za a haɗa kamar ɗan albasa guda, a mace ruwan shi, da aka ɗibo ruwan sai a garwaya su da zuma kwatankwaci, a aza bisa ga wuta, iyayi zahi sai a sauke a bar shi ya huce, sai a riƙa shan koshiya guda da sahe, koshiya guda da maraice bayan an yi abinci. Wannan su ne fa'idodi waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya saya a cikin zuma da ruwan albasa, da ainihin wato yadda ake sanya wa albasa ƙasan diddige don magance cuta ta rashin lahiya. Allah ya amfanar da ni da ku gaba ɗaya a cikin wannan takaitaccen nasiha, da fatar za ku yi amfani da wannan bayani, a yi ƙoƙarin taimakawa ga 'yan uwa musulmi maza da mata da suke cikin hanyoyin sadarwa daban-daban domin mu amfana da likitanci na addinin musulunci. Wanda yanzu haka kai tsaye kuke kallon wannan nasiha daga nan Pharmacie Islamique Rahama da take ƙasar Nijar a cikin garin Tawa, karce Kufantawa. Domin neman ƙarin bayani ko tambayoyi akan lahiya ko neman magunguna don warkar da cututtuka na rashin lahiya, za ku iya tuntuɓar Pharmacie Islamique Rahama akan waɗannan lambobi: 96 67 99 43 ko 90 30 65 26 ko 94 85 79 39 ko 93 88 27 30, ko ku hau a shafina na YouTube domin haɗuwa da dukkan nasihohin da nake gabatarwa waɗanda suka shahi likitanci a musulunce da tambayoyi akan lafiya, sama adres kita da za ku rubuta Malam Hassan Akkadi, ko a YouTube ko a TV Mat ko a Google. Duk inda kuka rubuta waɗannan haruffa da kyau, tabbaci hakikan za ku ga an haɗa ku da jerin nasihohin da muke gabatarwa waɗanda suka shahi likitanci a musulunce da tambayoyi akan lafiya. Ko ku same mu a nan ƙasar Nijar a cikin garin Tawa, karce Kufantawa, Pharmacie Islamique Rahama. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.